Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Koda Boka Salbayan ya ji wannan magana da Sarki Hantaru ya gaya masa, sai ƙara durƙusawa a gaban sarki ya godiya, sannan suka yi sallama da Sarki Hantaru. Bayan sun gama sallama da Sarki Hantaru, nan take Boka Salbayan ya ɓace. Koda ɓacewarsa bai tsaya ko ina ba sai kogon tsafin sai zami. Kai tsaye wajen wata kwatarniyar tsafin sai dosa, fuskarsa a turɓune. Tsaye Boka Salbayan yake a gaban wannan kwatarniya ta tsafi. Wani irin ruwa ne a cikin wannan kwatarniyar, baƙiƙirin, sannan kuma ga ruwan yana da kauri tamkar an jiƙa ƙaro. Boka Salbayan ya ɗaga hannuwansa tare da karanta wasu ɗalasimansa na tsafi.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Boka Salbayan yana fara karanta waɗannan ɗalasiman tsafi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai wannan kwatarniya ta fara ta farfasa. Wata muguwar zaɓalɓala wannan kwatarniya take yi tamkar ruwan cikinta zai fito waje, saboda tsananin harzuƙa da zafi da tururi da yake fita daga cikin wannan kwatarniya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba wannan kogon dutse ya turnuƙe da wani mummunan hayaƙi. Babu abin da kake iya gani a cikin wannan kogon dutse saboda tsananin tururin da ya fito ya turnuƙe cikin wannan kogon dutse. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai wannan kogon dutse ya kama jijjigawa kamar zai ruguza. Bayan wani ɗan lokaci da aka ɗauka ana cikin wannan al'amari, sai wani haske ya fito daga cikin wannan kogon dutse mai matuƙar ɗaukan idanu. Haske ne mai matuƙar ɗaukan idanu wanda idan ka kalle shi ba za ka iya gane abin da yake fitowa daga cikinsa ba saboda tsananin haskensa. Ko da ka kawar da idanunka daga gurin, za ka zanto tamkar wani makaho. Bayan wannan haske da ya gauraye ilahirin dukkanin kogon, sai hasken ya yaye daga cikin wannan kogo. Yayewar hasken ke da wuya sai ga wani ɗan ƙararramin aljani ya bayyana akan wannan kwatarniyar tsafi, tare da risinawa inda ya kawo gaisuwa gaban Boka Salbayan da alamun girmamawa. Girman wannan aljani kwata-kwatansa bai wuce tsayin ɗan yatsa ba. Sannan kuma wannan aljani yana ɗauke da siffa mai matuƙar ban tsoro tare da muni. Bayyanar wannan aljani ke da wuya a gaban Boka Salbayan, sai fara faɗin numfasawa, ya kai shugaban bokayen duk duniya. Abin da zai baka mamaki, wannan aljani kwata-kwata bai wuce ka ɗauke shi ka saka shi a cikin aljihunka ba saboda tsananin ƙanƙantarsa. Amma kuma yana ɗauke da sautin murya mai matuƙar ƙaragi tare da ruɗewa da kuma karaɗe ilahirin dodon kunne. Idan da a ce a wannan lokaci da wannan aljani zai magana akwai mace mai ciki a gurin, to haƙiƙa da sai ta haihu saboda tsananin hargowar muryar wannan aljani yadda ka san saukar aradu. Boka Salbayan yana jin kirarin da wannan aljani masa, nan take Boka Salbayan ya yaƙi haƙura saboda tsananin tsabar jin daɗi. Ba don komai ba sai don Boka Salbayan ba shi da wani buri a rayuwarsa yanzu wanda ya rage masa ya mulki dukkanin duniya, sakamakon irin tuggun da yake shiryawa a cikin rayuwarsa. Boka Salbayan ya ce, ya kai aljani Baskaka, ka sani cewa bincike na a harkar ilimin tsafi ya shaida min cewa bardan Sadauki, wato jarumi Hashimar, ya kamu da soyayyar Gimbiya Sharsila, shugabar kyawawan mata ta duniya. Wannan shine abin da ya sa na kirawo ka a yanzu. Alamu sun nuna cewa idan har Sadauki Hashimar ya kamu da soyayyar Gimbiya Sharsila, hakika zai iya canzawa ya zuwa ɓangaren abin bautarsu. Tabbas idan har ya koma ɓangaren abin bautarsu, to hakika akwai gagarumar matsala. Domin kuwa na tabbatar da cewa zai iya haɗa kai da Sadauki Amfas su yaƙe mu a harkar tsafi su kuma kawo ƙarshen tsafi a duniya.
Hakika idan har haka ta faru, ni na fi kowa shiga matsala, domin kowa ka sani cewa burina na mulkar duniya ba zai taɓa cika ba. Lallai hakika ina neman mafita a cikin wannan al'amari. Ya kai aljani Baskaka, ka sani cewa ba burina kawai na zama shugaban bokayen duniya ba. A'a, babban burina shine idan har su Sadauki Hashimar suka sami nasarar samo waɗannan abubuwa, to zan karɓe su daga hannunsu, sannan kuma zan kashe Sarki Hantaru, na ɗare kan karagar mulkinsa. Bayan na hau karagar wannan mulki, ina buƙatar na zama gagararren sarki da babu irinsa a mulki a duniya. Hakika babban burina shine na kasance hatsabibi a harkar sarauta, na zama cewa dukkanin wani basarake wanda ke ji da mulki ya zauna a ƙarƙashina. Ina da buƙatar dukkanin ƙasashe da suke makusantanmu, waɗannan nahiyoyi, na mallake su, su zama sun kasance a ƙarƙashin mulkina. Tabbas so nake na kasance ina zaune a matsayin sarki, sannan kuma na gagari dukkanin wani boka da yake wannan duniya tamu. Ina buƙatar dukkanin wani basarake ya kasance a ƙarƙashin mulkina. Lallai ya kai aljani Baskaka, ina buƙatar na kasance mai ƙarfin sihiri. Akwai abin da nake so na sanar da kai yanzu. Ka sani cewa a yanzu haka akwai mashahuran aljani masu matuƙar ƙarfi da kuma bokaye waɗanda suke dakon waɗannan abubuwa guda uku. Da zarar su Sadauki Hashimar sun samo waɗannan abubuwa, waɗannan mashahuran aljanu da bokaye suna nan suna dakon su domin su ƙwace daga hannunsu. A cikin mashahuran bokayen da suke dakon waɗannan abubuwa daga hannun su Hashimar ya haɗa da Boka Zilzain. Ka sani cewa Boka Zilzain hatsabibin boka ne mai matuƙar haɗarin gaske. Tabbas ya zama wajibi idan ina buƙatar mallakar waɗannan abubuwa guda uku, to ya zama tabbas dole ne sai na kawar da Boka Zilzain daga doron ƙasa. Amma fa Boka Zilzain yana da matuƙar haɗarin gaske. Wannan shine sharaɗi na farko idan har ina buƙatar mallakar waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Don haka yanzu ina umartaka da ka bi bayan su aljani Guzamu ka sato min Gimbiya Sharsila, domin kuwa Gimbiya Sharsila ita ce ƙwarin gwiwar Sadauki Hashimar, bardan Sadauki. Hakika Sadauki Hashimar ya kamu da soyayyar Gimbiya Sharsila. Tunda ya riga ya kamu da soyayyar Gimbiya Sharsila, idan har muka sace Gimbiya Sharsila, to Sadauki Hashimar zai kasance a ƙarƙashin ikonmu sai yanda muka yi da shi. Da zarar mun ɗauki Gimbiya Sharsila, sai mu gaya masa cewa idan har yana buƙatar rayuwar Gimbiya Sharsila, to tabbas ne ya kawo mana abubuwa guda uku da muka umarce su da su ɗauko mana. Da zarar mun gaya masa haka, hakika idan yana matuƙar ƙaunarta, to dole zai nemo waɗannan abubuwa ya kawo mana domin ya ƙwaci Gimbiya Sharsila. Cansa sai ɓarke da wata iriyar mahaukaciyar dariya, dariyar da ta gauraye ilahirin dukkanin kogon dutsen. Bayan ya yi dariyar ta ishe shi, sai ya dubi wannan ɗan ƙararramin aljani tare da faɗa masa, "Ina umartarka maza da kai gaggawa ka bi bayansu." Boka Salbayan ya faɗa wa wannan aljani wannan magana ne a daidai lokacin da fuskarsa take a turɓune tamkar an aiko masa saƙon mutuwa. Daga nan ne sai Boka Salbayan ya ce masa, "Amma kafin ka tafi, bari na baka wani tsimi, kuma ina tabbatar maka da cewa ka yi tafiyar nan a cikin umarnin da na baka. Wannan tsimi da zan baka hakika zai taimaka maka wajen samun ƙarfi, sannan kuma zai taimaka maka wajen samun matsanancin gudu, ta hanyar da za ka iya yin tafiyar kwana 7 a cikin kwana ɗaya." Boka Salbayan ya ɗauko wata 'yar akwatin ƙarfe yayin da ya buɗe akwatin ƙarfen. A cikin wannan akwati akwai wani ɗan kutu. Daga nan Boka Salbayan ya miƙa wa aljani Baskaka wannan kutu. Aljani Baskaka yana karɓar wannan kutu ya kurɓe abin da yake ciki. Bayan aljani Baskaka ya shanye wannan tsimi, nan da nan sai ga wani gumi mai matuƙar zafi ya fara keto masa daga cikinsa, yadda kasan ruwan zafi ne yake fitowa daga cikin jikin aljani Baskaka. Gumin ya kasance tamkar tafashashen ruwan zafi ake zubarwa a wannan guri. Jim kaɗan da faruwar haka sai ga wasu fuka-fukai guda huɗu sun fito a cikin jikinsa baya ga fuka-fukan da shi ma yake da su. Aljani Baskaka ya kasance kafin haka yana da fika-fikai guda biyu a jikinsa, kowane sashe yana da fiffike guda ɗaya.
Bayan faruwar haka, aljani Baskaka ya kasance a kowane sashe nasa yana da fika-fikai guda uku. Fitowar waɗannan fika-fikai ke da wahala sai aljani Baskaka ya wata iriyar kururuwa mai matsanancin ƙara a cikin wannan kogo, wanda kururuwar sai da ta yi sanadiyar rugujewa wani sashe na wannan kogo. Aljani Baskaka ya ci gaba da yin wani irin sambatu tare da yin wani ƙara. Wani ƙarage aljani Baskaka ya ƙara saki a cikin wannan kogo tare da faɗin, "Na rantse da kakata, jina nake yanzu kamar zan iya kifar da gari guda ba tare da rai guda ɗaya ya tsira ba. Ya shugabana, na yi maka alkawari ba zan dawo gare ka ba ba tare da na dawo da gimbiya Sharsila ba, kamar yadda muka yi alkawari ni da kai," in ji aljani Baskaka. Aljani Baskaka ya sake timuwa da ƙasa tare da tashi yana faɗin, "Ya shugabana, na yi maka alkawari kamar yadda ka umarce ni, ba zan taɓa saɓa maka alkawari ba." Daga nan ne kawai aljani Baskaka ya ɓace daga cikin kogon dutsen. Shi kuwa Boka Salbayan ya ci gaba da ɓaɓɓaka dariya yana faɗin, "Sarki Hantaru, idan ka san wata baka san wata ba." Wannan shine abin da ya faru a birnin Azarab bayan su Sadauki Hashimar sun tafi samo kitsen kifin da ya fi kowane kifi girma a duniya tare da samo takobin sihiri wato Saiful Haq da kuma hular tsafi wadda a yanzu take killace a cikin fadar sarkin Ifritan aljanun duniya. A can kuwa ɓangaren su Sadauki Hashimar, aljani Guzamu ne yake ta famar tsala gudu da su a sararin samaniya tamkar tauraruwa mai wutsiya. Gyaran murya aljani Guzamu ya yi tare da faɗin, "Yanzu mun iso dajin mutuwa. Don haka ni tafiyata da ku iya nan ne. Ko da na bi ku ba zan iya ƙetare gadar halaka tare da ku ba. Don haka sai ku shirya ku shiga. Ni kuma zan tsaya na jira ku a nan kamar yadda muka yi da ku a birnin Nurul Islam." Amfal ne ya yi wani tsaki tare da faɗin, "Amma fa kai an yi girman banza, kai kana aljani ba za ka iya shiga ba, amma mu bil'adama kana gaya mana mu shiga, har da wani faɗin wai kana nan kana jiran mu." Ranguzama ya yi matuƙar ɓaci sosai, inda ya sauri ya suri Amfal ya kawo shi daidai saitin fuskarsa, ya ce masa, "Dube kafa wani ɗan mitsitsi da kai, ba dan da kai a cikin wannan tafiyar ba da sai na gwara maka kaina in karya maka wuya." Aljani Guzamu ya ce, "Saboda tunda muka taho hanyar nan babu wanda yake takura min wanda ya shiga min hanci da kudindine kamar kai." Sauran sadaukan suka kece da dariya, ciki kuwa haɗa Gimbiya Sharsila wadda take gefen Sadauki Hashimar. Gimbiya Sharsila kawo yanzu ta saki jikinta domin kuwa ta fawwala wa Allah dukkanin lamarinta. Kasancewar dama Gimbiya Sharsila mace ce mai son yawon buɗe idanu domin ta ta ganin abubuwan al'ajabi, sai kuma gashi a wannan karan faɗuwa ta zo mata daidai da zama, har an kai ta gurin da bata taɓa zaton za ta je ba a rayuwarta. Bayan aljani Guzamu ya sauke su ne, Gimbiya Sharsila ta ɗaura alwala ta gabatar da sallolinta, sannan ta ci gasasshen nama da madarar shanu, ragowar guzurin Sadauki Hashimar. Bayan sun ci abincinsu sun kammala ne, daga nan sai suka tashi suka nausa cikin dajin mutuwa. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Hakan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.